Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wacce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Wanda kuka sani, shiri ne wanda muka tattauna matsalolin da suka jibanci sha'anin harkar siyasa, shugabanci ta da gwamnati da kuma wasu al'amurra waɗanda suke kai suna dawowa, musamman waɗanda suke da tasiri da kuma alfanu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. A yau har wa yanzu dai muna nan cikin tattaunawa akan rikicin cikin gida na jam'iyyar APC ta jihar Zamfara da kuma yadda rashin kai ƙarshen matsala ya haddasa aka yi zaɓen shugabannin jam'iyya matakin jiha, kuma aka cire jihar Zamfara, ina ji da wasu jihohi guda biyu na yankin jihohin kudu. Wannan abun dai yana alamta cewa ita jam'iyyar APC bata koyi darasi ga abin da ya faru a rikicin shekara ta 2019 ba. Mun ga abin da ya faru, kuma mun ga daga ƙarshe yadda irin wannan rikicin cikin gidan ya haifar ma jam'iyyar APC da rasa dukkanin kujerunta daga gwamna haɗin majalisun jiha. Wannan abun mun zaci zai zama darasi. Kwatsam shekara 2 yanzu an koma, ko kuma rikicin ya koma ɗaukar wani salo. Yanzu ba magana G8 da tsohon gwamna ake yi ba, magana APC gida biyu, ɓangare ɗaya ƙarƙashin jagorancin gwamna mai ci yanzu Bello Matawalle, wanda ya yo canjin sheƙa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Ɗayan ɓangaren kuma ita dai tsohuwar jam'iyyar APC ta Abdulaziz Yari, wadda shi tsohon gwamna yake jagoranta, da wani ɓangare na waɗanda suka yi jayayya G8, waɗanda suka yi mubaya'a ga shugabancin shi. Muna ganin cewa ga inda aka dosa yanzu, abin da al'umma suka yi hasashe shine shigar gwamna Bello Matawalle jam'iyyar APC ya kawo ƙarshen jayayya da kuma adawa mai zafi wadda ake yi tsakanin ɓangaren siyasa Abdulaziz Yari da shi ɓangaren shi. To kwatsam sai gashi shiga jam'iyyar kuma jayayyan mata kuma ɗaukar sabon salo, domin yanzu matsayin da ake a jihar Zamfara muna da shugabancin jam'iyya ɓangare biyu. Akwai ɓangaren Lawal M Liman Gabdon Ƙaura, wanda shine ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Abdulaziz, kuma akwai ɓangaren shi Bello Matawalle mai daraja gwamna, wanda shi yake jagorantar yan PDP da suka tsallako, da wani ɓangare na waccan tsohuwar tahiyar ta G8 wadda suka aminta da su bi tahiyar Bello Matawalle su bar tsarin Abdulaziz Yari Abubakar. A yau muna karɓar bakuncin Alhaji Ibrahim Umar Tanko, tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, jigo a jam'iyyar APC, a ahalin siyasar gidan Aminu Jaji, kuma a halin yanzu a jam'iyyar APC da gwamna Matawalle take jagoranta. A wancan lokaci shi Maradun ya zo a ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, kowa bahasin shi daban, fahimtar shi daban, kuma yadda yake kallon wannan matsalar da kuma rikicin na jam'iyyar APC daban. Allah taimake ka, muna maka barka da shigowa a wannan shirin namu ba bako hake ba, shirin mu na tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers.
Masha Allah.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga kai tsaye. Allah ya taimake ka. Jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da aka ce ba za a yi zaɓen shugabannin jam'iyyu, wato Congress, wanda aka yi jiya Asabar, kusan jihohi 36 in ka cire Zamfara, ina ji da jiha Anambra and one other. Wanga abun dai yana alamta cewa tsugunne bata ƙare ba, duk da hirar da muka yi da Maradun ya ce tsugunne ku bata ƙare gare ku ba, ku abba ta ƙare ba, su kam isko su kun kai ku ka tsugunni, su zaune suke. So rikici dai ne har yanzu akwai shi a ƙasa, domin rashin yin zaɓen shugabanni na Congress na jam'iyyar APC da jihar Zamfara ya nuna abin da Bature ka cewa all is not well. Yanzu me ya kuke kallon makomar jam'iyyar APC a jihar Zamfara bisa wanga matsayin na cire ku cikin tsarin sauran jihohi?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ba matsala bace wannan. Rashin zaɓe na Congress a jihar Zamfara ba matsala bace.
Ba matsala bace.
Idan za ka tuna lokacin da sauran jihohi suka yi nasu ba da membership ɗinsu, ya ɗauki tsawon lokaci sai da suka yi kafin shigo Bello Matawalle. Ko da Bello Matawalle ya shigo, matsayi ne ya shigo jam'iyya, shi ma yana da haƙƙin ya yi membership kuma tare da sauran mutanen da ya zo da shi. Saboda haka sai an ka ba da dama ya zo da shi da mutanen shi su yi membership, wanda shi ne ba a daɗe da ƙare shi balle a compile a shiga cikin wannan Congress. Kuma ba a yin Congress ba tare da membership ba. Saboda haka kan wannan dalili yasa aka ɗaga, ba wai don wata matsala ta gida biyu na siyasa ba. Ka ji wannan makasudi a taƙaice.
Eh, amma su suna ikirarin cewa baya da za a yi a ba da dama a yi Congress a jihar Zamfara da shugabancin jam'iyya biyu. Na ɗaya kenan, kuma bayan ana kotu, kuma kotu ta ce a maintaining status quo, su suna nan matsayin su, kuna matsayin ku.
Ana magana wai mutum ya ce wai Shugabanci biyu a jihar Zamfara ƙarya ce kuma jahilci ne. Kowa ya sani wannan Gabdo ba zaɓe ne an kai ba yanzu. Riƙon ƙwarya ne an ka bashi. Inda rigima take a ce kana zaɓaɓɓe a ce an sokar da kai. Riƙon ƙwarya ne aka ganin ka dace a baka riƙon ƙwarya an baka, kuma lokaci ya kamata a sokar da kai an sokar da kai. An ba wanda aka ganin an dace ga lokacin.
Shi ma riƙon ƙwarai.
Shi ma riƙon ƙwarya ne an ka bayar. Sannan wanda ya samu takardar riƙon ƙwaryar nan, shugaban jam'iyya na riƙo na ƙasa, shi ya ba da riƙon ƙwarya ga Gabdo, kuma shi an sa ba wanga saboda ya dace a haka nan. Sannan kakkamanci ita huwar ga matsalar Abdulaziz Yari da baki ne magana ga, kuma duniya kuna da shi online ɗinku, wanda ya ce duk inda gwamna yake, duk inda gwamna yake shi a jagoran jam'iyya.
Ai ba ana inkarin jagorancin jam'iyya ba ne To.
Ina saurara ka ji, saurara ka ji, saurara ka ji. Ai sanadiyar jagorancin jam'iyya ne sai an ka soke wancan, an ka mai da shugaban jam'iyya na ɓangaren gwamnati, ɓangaren Matawalle. Saboda haka zaman Tukur ɗan wani ga Hassan Nasiha yanzu da aka ba shi addede. Kuma za ka sha mamaki, za mu yi congress. Congress da za a yi, za ka gano idan lokaci ya yi matakan da za a ɗauka. Ka duba abin da ya faru Kano. Ai abin da ya faru Kano shekaran jiya, jiya amin.
Shi so in jawo Jiya.
Ba wannan ya yi jiya ya congress ba Shekarau.
Ƙwarai ku.
Kwankwaso ya je ya yi na congress, wani illegal.
Sorry, Ganduje.
Ganduje wani illegal.
Eh to ai kaga A to ai INEC ita za ta bambance wanda illegal.
Kaga wanda illegal yanzu. Yanzu misali Wajen taron da aka yi babu jami'an INEC a wajen wannan Shekarau, suna wajen Gwamna Ganduje.
Tunda bata faɗa mana matsaya ba.
Sannan jami'an jam'iyya na ƙasa suna wajen Gwamna Ganduje. Shi ya nuna Ganduje a bisa gaskiya, kuma mu jira lokaci abin zai hito.
Honorable Chairman, bari in dawo da hankalinka. 2019 kuna da gwamnati. 18 Kabiru Marafa ya ja daga ya faralar Congress, kun ka ce ba damuwa. Ku na ku shi a daidai. Karamin matsala da kun ka ɗauka ƙaramin matsala ta zama muku babba, shugabancin jam'iyyar da ba ku yi recognizing ba, kowa ya gani sun ta Eagle Square da jama'a ta yanka hana shi shiga, ya ce ka adamu. Ya bi abun, daga ƙarshe jayayyar ta shugabancin ta kai ku ga rasa gwamnati 2019. So jayayya ta shugabanci wadda an kai. Don haka ina ganin ya kamata ku zama ɗaliban tarihi masu tunani da waiwaye. Matsala duk da take ka a ɗauke ta cewa ba matsala ba ce.
Kakkamance
La'akari da abin da ya faru Zamfara.
Tunanin Abdulaziz ba ɗaya ke tunanin Bello Matawalle ba. Abdulaziz duk abin da Duk abin da ya rusa jihar Zamfara, Abdulaziz ya rusa shi.
Amma matsalar kala ɗaya ce. Kamar ya?
Saboda rashin bin ka'idar da ya kamata a bi. Mu ko yanzu bisa ka'ida muke. Na farko an yi zo an yi abin nan gaban taro, don ga sadda aka yi na suka Biro Marafa, ba a ce an soke shugaban jam'iyya na gwamnati ba na Abdulaziz Yari ba, an ba suka Biro Marafa. Ba a ce an soke nasu ba, suka zo aka ce an dakatar da su. Lokacin da ƙa'idodin da ya kamata a bi, Abdulaziz Yari shi ya ƙibe su. Saboda dole suka Biro Marafa, duk mai hankali suka Biro na Marafa za su yi nasara. To akwai bambanci da namu da nasu yanzu, amma ina tabbatar ma.
Amma ana kotu, ba riga malam masallaci ne yake yi ba.
Ba magana kotu.
Don suna kotu suna kalubalantar shugabancin
Kotu ta ce kowa ya tsaya matsayi ne, muna nan muna ko nan.
Suna nan matsayin su, su kuna matsayin ku.
Suna nan matsayin su na dakatattu, mu muna nan matsayin mu na shugabanni, kuma akan haka muke Allah su, kuma za mu yi nasara akan su. Ai duk matakin da sun ka ɗauka suna jiran za mu je ga kila tambayoyi na gaba za ta shigo, zan yi bayani akan wannan.
Allah ya taimake ka, jam'iyyar APC ta kasu gida biyu a jihar Zamfara.
Na'am.
Ɗaya na ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaba, abin nan, tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Ɗaya kuma na ƙarƙashin jagorancin gwamna mai ci a yanzu, wato Bello Matawalle. Shin wannan na nufin tsugunni bata ƙare muku ba kenan?
Ta ƙare.
Kamar ya?
Don shi jagoranci na jihar Zamfara mutum guda kai ne, sadda yana gwamna shi a jagora. Babu inkari ga wannan. Yanzu Bello Matawalle a jagora, ko su so ko kasu so Bello Matawalle ne. Kuma mu Bello Matawalle muka biyayya gare, kuma shi ma dole ya biyayya ga Bello Matawalle. Saboda ka tsugunne su a tsugunne wallahi. Don mu zanne muke dangalgal.
Su abin da sun ka ce Cewa sun kai su kun ka isko zaune kuwa tsugunni.
Wanda ka gani dangalgal. Ai balan gaya ma, ai balan gaya ma, su ba isko su an kai ba.
A ba kuna isko su APC
A ba mu isko su ba, ba mu isko su ba. Shi Ahmad na riga shi ko shiga ko Abdulaziz shekara guda muka shiga APC da shi, ANPP, APP da shi. 1998 an kai ta. Ga sadda nake ni shugaba ne na jam'iyya a ESCO, while su waɗannan shugabannin da Allah ɗaga yanzu ba su ko cikin tsarin ESCO. So da haka wai mutum ya ce wai an ESCO su ba, ESCO su ba. An dai zo an samu bambancin ra'ayi.
To
Su sun ɗiba wagga jam'iyyar, mun ɗebo ko mun ɗebo. Yanzu kana ce ma Aminu Sani Jaji a'a su an ka ESCO yana yiwa.
Bai yiwa.
Saboda haka sun dai ɗiba mun ɗiba, kuma za a haɗu wajen rabon.
Yadda Ahmad Maradun ya ba da misalin kwatankwacin abin da kuke ƙoƙarin yi, ya ce bai da bambanci da ka magidanci da gidanka ka sa ƙofa ka ruhe, sai an ka hauro mata katanga. Kuma kai kana ƙoƙarin ka tantance wane ne, kuma ma da ya shigo gidanka saboda daɗi ya maya sai ce ɗakin da kake ciki zaka bashi ya zauna.
Shi za ka tashi.
Haka ya kwatankwata abin da kuke ƙoƙarin yi musu a APC.
To akwai bambanci da wannan maganar da Maradun ya yi da wagga.
To mi bambanta su?
Shi gida ya ce, kamar misali gidana ko?
Don su abin da suka yi kirari APC ta su ce.
Haba fahimta, kamar yanzu da ya ce gidana, Abdulaziz APC tashi ce, kai naka tambaya.
Eh, ba shi ka jagorancin ta ba yanzu ga yadda suka ce.
A tashi ce?
A ba tashi ba ce, jagoranci da yake.
Fine, to mu je magana tunda dai ba tashi ba ce, wanga in ka kwatanta da gida, gidana ne, wani ya shigo shi wannan duk sakacin da ne shi zai sa ya ci man gida. Ko ba haka ba? Amma jam'iyya ba ta Abdulaziz ba ce. Jihar Zamfara ɗan dai jam'iyya ne, yadda yake da membership guda haka wanda a can garin polling unit yake da membership guda. Kuma yadda yake da je ya jiho ƙuri'a guda haka yake da dama ya jiho ƙuri'a guda. Saboda haka magana wani ya ce APC tashi ce a jihar Zamfara ba gaskiya ba ne. In kun mutum APC ce a ta jihar Zamfara ya ce ya dakatar da duk waɗanda bai Bello Matawalle. Ai in ka shiga gidan mutum ba gora zai sa ya koro ka. To su koro mu ito.
To ai abin da suka faɗi, ku kun ce kun dakatar da shugabancin su, kuma su sun ka ce ai magana ce.
Dakatattu ne, su zo su yi taro ga party office ɗin.
A suka ce magana ce don har yanzu ofis ɗinsu na aiki.
Su zo su yi taro, ai an dakatar da su hajiya, to zo su yi taro. Mu yanzu mun hito daga party office ɗinmu, mun yi meeting yau, mun yi taro.
A to amma su ma suna taruwa sakatare su, Allah taimake ka.
Su gobe akwai dai masu gadi da 'yan banga suna tsaro.
So yanzu in sun ka ce za su yi taro ne, ya za ku yi?
Sun saba ma shari'a kuma shari'a za ta yi aiki a kansu.
To yanzu kuna membership registration.
Mun ma gama saura kaɗan.
To su kuma sun ce duk wanda ka biyar ta su kada ya kuskure ta yi wata rajista domin tasu abbalin ita aka yi da endorsement na NEC da NWC. Ku kuma wanga mai mala ce ku je ku yi, don haka ku je ku yi. Su dai sun san akwai organ na party wanda ya fi ƙarfin shi shugaban riko, domin shugaban ƙasa shi ka shugabanta NWC na party. Kuma ba su ga sadda an ka a NEC da NWC aka ce a rusa rijistar Zamfara a je a yi sabuwa ba. Don haka kun bi umarni wanda kun ka bi, su kuma tasu rijista a nasu ra'ayi ita a tsaye rijista ga idon doka.
Ga sadda an ka ce an rusa shugabanci na jam'iyya cikin ɗaki an ka rushe ko cikin ko gaban ga duniya an ka faɗa ma.
Abinda sun ka ce saman podium.
A duniya ta gani, shugaban ƙasa bai gani ba kaka tunani ya yi questioning ɗinsu.
Ƙwarai ku. Ya gani? A to wannan shi a masani. Kaga tunda ba.
Ai inda ya question sai mu gane is illegal. Amma ya yi question, ya yi yadda ma da abin da an kai, kuma an shi Bello Matawalle kuma ba shi tuta matsayin ɗan zaman jam'iyya. To wannan zanna can cikin
Amma ka ji baban gidan nan ce tutar da kona tudun wada ana baka ita misali.
a shi kasan akwai maganganu waɗanda aka zo da su na tunani kana tsaya ka saurara a kansu. Ita wata magana ni ko shiga ta banyi, ina magana da mai hankali mai tunani ne. Bisa gare ka matsayinka na jagora nawa ga abin da ka magana da kai.
So yanzu kana da yaƙini rijistar ku ita a tsaye rijista ga idon doka. Kai a ra'ayinka.
Ai za su gane, za su gane in mun haɗu su gane ba rajista ya an kai rajista ko tasu da mu an kai ta da mu an kai ta. Ai abin ɓoye ne zai hito hili. Wagga ƙarar an ka zo an ka aza base table an ka aza haka in kana so ka zo a yi ma rajista. Zamfara duk wanda a wurin nan wurin wanda ka kallo na jihar Zamfara sadda Abdulaziz ya tashi haka an kai ta.
Akwai bambanci.
Akwai bambanci. Wanga an ba mutane dama su zo wanda ka so babu tilastawa an ka ce ka zo a yi. Yanzu misali akwai runha a ga mazaɓata ta Galadima. Akwai runhar da an mutum ya zo ya membership na APC mutum 400, akwai runhar ta yi 500. Saboda an zube ga ƙasa an ce ga tebur a aje duk sati a ɗauki kuɗin abinci a ba su don su yi aikin nan.
No.
Amma wancan cikin ɗakuna ɓoyo aka yi ma don kan wani ya gani. Ana ɓoye abin ƙwarai. Ai mai abin ƙwarai kai ta waye talla.
Ba
Mai mugu abu ɓoyo yake sai ya ke duk yanzu mai sai da ƙwaya da daga yana zube ta nan wurin.
bai zube ta.
To mai talla goro ha.
Ga haifai zai baje shi.
To shi ya samu mun kai saboda haka mu mun tabbatar da daidai muke kuma muna abin da daidai kuma su za su gane ba daidai suke ba. Saboda haka ana zanna cikin ɗaki ana brainwashing ɗinsu da abubuwa za su koka sadda suka son su dara.
To, mu je.
Ɓangaren jam'iyyar ku ta APC ta maka uwar jam'iyya ta ƙasa kotu bisa zargin rusa shugabancin jam'iyya ɓangaren Lawal M Liman Gabdan Kaura. Wai yaushe?
A ɓangaren jam'iyyar su ce can.
Eh mana APC ɓangaren Abdulaziz.
Ɓangaren Abdulaziz eh.
Eh, eh.
Eh, ci gaba.
A ni ba ɓangaren su nake ba.
Wai yaushe za ku dawo ku haɗa kanku domin samun nasarar jam'iyyar APC domin zaɓukan mu na
Eh, shi yake magana.
Doron da sun ka yarda da gaskiya ce na gwamna Matawalle jagora ne to za a zauna lafiya.
2023?
Amma as far as ba su yarda da Bello matsayin jagora ba, A jam'iyyar APC a jihar Zamfara babu ran da za ta kare mana da su.
Wato
Don mu ba mu yadda da Abdulaziz jagora ba ne, ni ban yadda ba, kuma duk ɗan jam'iyyar APC, duk wanda ya to gidan jaji da duk wanda ka APC wanda ya shigo yanzu, ba wanda ya yadda da jagorancin Bello Matawalle.
To me hujjar ku da ku yarda da jagorancin Abdulaziz ba, amma da ku an kai endorsing ɗinai?
Abdulaziz Yari. A ina?
Lokacin da kun ka haɗu aka yahe wa juna bayan an gama jayayyar 2019, kuka ce kun yarda ya shugabance ku.
Yana ana jiya ce lokacin.
Eh, shi na ce bayan an gama jiya.
To yanzu haka sun su a GS fa.
Ban ji ba.
Su a GS fa.
Yanzu.
Shi yanzu Abdulaziz da su duk sun koma NGS fa.
To yanzu jayayyar kwa da ake ba jagorancin Matawalle suke inkari ba fa. Ina so ka bambance wannan. Shugabanci daban, jagoranci daban, ka sani. Yanzu su ba su inkari Matawalle jagoran APC ne.
To, alhamdulillah.
Tunda abin da tsari ya ce kenan, ko Abdulaziz ya faɗa.
Yawwa.
Amma abin da suke inkari, shugabancin da kuka rusa ko kuma kuka yi hanya hanya aka rusa Na jam'iyya.
Na me?
Shi suka inkari kuma akan shi suka kai kotu. Kuma zan dawo ma da waccan tambayar. Ba daidai ba ne ko kuma ya kamata ku da ke siyasa ku gano cewa shari'a duk yadda kuke kallonta tana iya kawo sauyi ga tsarin siyasa, don ta faru a Zamfara 2019, an ɗauki abun kamar bai iya zama komi, kuma ya zo ya zama ma APC matsala.
To ka san ita harkar duniya, ƙila in wani ya rashin gaskiya daga baya ga ta ba shi ruwa, sai ya ga kamar kowa shi ma zai afka irin wannan. Kakkamance lokacin da an ka ce Zamfara an yi set aside, da an kai ma Abdulaziz set aside. Ina ganin da an kai set aside komi ya dakata, ya ba komi, ko ya ci gaba da activities ɗin shi?
Ya ci gaba da activities ɗin shi as gwamna.
Kuma ya yarda da lokacin kogona a gwamna bai yarda da wannan set aside ɗin ba ko? Saboda haka su abin da suka kallo sun yi abin ne bisa ga jahilci. Mu ko duk abin da aka yi bisa ga ilimi aka yi ne. Bari in faɗa ma abin da yanzu Bello Matawalle ya ɗauka yanzu. Tsari yana da waɗanda ya aje masana siyasa waɗanda ke ba shi shawara kan abin da ya kamata da rayuwar ɗan adam. Sannan yana da kwamiti wanda ke ba shi shawara akan yadda za a takuna harkar matsalar tsaro. Sannan duk abin da ka ga ana yi sai an zanna an yi tunani ne, an yi shawara, sannan a zuwa ɗabbaƙar da shi. Banban da abin da aka yi da a rufe ɗaki kawai a zo a haɗa mutane gare ga abin da aka ba. Kaga akwai bambanci. Sannan waɗannan abubuwan da ka ji an ce wai kotu ta ce kowa ya tsaya matsayi ne. Mun tsaya matsayinmu bisa ga matsayin da an ka ban mu na shugabanci. Su kuma tsaya matsayinsu na rusassuwa.
A su ko ba haka suka fassara.
To ai su sun yi kuskure, lauyan su bai ina ganin kila
Ba haka suke fassara status quo. Abinda sun ka ce status quo fa, su abinda suka ce ma kotu su a shugabanni wanda sun ka cancanta. Ku kuma kuna faredin kanku a shugabanni, sai aka ce to kowa ya tsaya matsayi ne har kotu ta gama ɗaukan matsaya.
Eh, yauwa, kaga abinda
Game da don haka shi yasa yan liman yanzu zaka ga yana addressing kai ne a matsayin shugaban jam'iyya.
Ai, Wannan mistake ne yake, mistake ne yake. Ai shugaban jam'iyya na riko yanzu Hassan Nasiha, shi dakataccen shugaba ne, shi Lawali Liman haka yake.
To amma baka jiran ko ba ku bari kotu ta yi pronouncement tukunna?
Ai tunda kotu ta ce kowa da matsayi ne, shi matsayi ne na dakatacce, dakatacce ne.
Ku ga ta ku fassara.
A ƙwarai kuwa, ai fassara mu ta ce mu mu tsaya mu da an ka naɗa mu riƙe mu ci gaba da abubuwan mu, shi yasa muka ci gaba da activities ɗin mu.
To.
Su kuma dakatattu su tsaya matsayin su dakatattu.
To yanzu ga wannan sabon garan bawul da ake so a yi ma dokar zaɓe, tilasta ma jam'iyyu a yin hitowa da tsarin nan na ƙato bayan ƙato da ake yi, hajiya bayan hajiya, maimakon wannan na delegate da ake cewa dama duk jayayyar membership da ake yi magana yadda ku 'yan siyasa kuke yunkurin manipulating delegate ne in an ka zo. So yanzu ana magana duk mai membership wanda ya ce dan jam'iyyar APC ne yana da sha'awa ya fito ya bi layi a ƙirga. Kuma su suna da yaƙinin cewa in dai layi za a bi a ƙirga, so ba su inkarin cewa ita dai primary election a Zamfara sun buga ƙirji ko a nan ɗakin sun ce ƙarfe 2 za su kada ku zaɓe.
To.
Ya kuka kallon wanga tsarin na ko kuna kallon wanga tsarin ya zama muku barazana siyasance?
Kasan shi duk mai tallan maɗi kullum ya mai tallan zuma riritawa, don shi adda jabin abu.
Shi maɗi.
Eh, ai shi mai maɗi bai haɗa kai ne da mai zuma. To mu ba mu ƙirari, amma Allah ya kai mu ranar. Abin da suka kallo ba shi ba ne, kuma tunanin su wallahi tunanin su yana karantar da su shirme ne. Sannan na faɗa ma, ai na sake faɗa ma, shi Ahmed Maradun ɗin da ka faɗa ma yanzu in ka tena gidan Amina Gajam yana nan zanne bisa da haka nan zai ci Maradun, ya koma Maradun ya zauna magana suna cin zaɓe.
Amma shi ya gaya muku cewa shi ba iri ne aka dubi da kaka ya ce in kai wannan kasa wanda haka ƙoƙarin fassarawa.
Wa?
Wanda tun 19 ya bar Maradun. Ya ce amma shi ka tai ka tambaya ka ji.
Amma da ya baro Maradun, me ta yi Abuja? Zaɓe ne an kai wakiltar Maradun Bakura ta yi, kuma ta yi aiki ne. Kuma kai ka sani kana nan yana jam'iyya ta PDP ya kabin pipers ya taka ya te Maradun, ko ya kwana ko ya ne ya dawo. Na tabbatar da kana shaidun wannan.
Ƙwarai ku.
Ko saboda haka kuma duk activities ɗin yana zuwa Maradun ya je shi, ko ya zo ya kwana Gusau zai te Maradun. Ni na yadda shi lalle Matawalle mutumin bariki ne, don an zaɓe ya ta ya waye. Duk mutumin da an ka zaɓa ya ta ya waye ya yi aiki ya dawo kuma kawo ci gaba ga yankin su, to a kalle shi haka nan. Ai wayewa ta tassa musu adawa da baƙin ciki da su, saboda su Allah bai kai su ba inda ya kai shi, sai suka zo sun ka ɗauki duka ƙeyar duniya na 'yan uwa ne, abokai ne, sun ka azame. Kakkamanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 'yan uwa ne na ta jayayya da shi har ya hijira ya koma Madina, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
To tsangwamar su ka ja ne, shi ko ba mai tsangwama ta Maradun. Amma ni na yadda yau in ji an ɗauko mashi zaune ƙofar gida ya zauna, in ga mutum 20 sun kewaye shi a Maradun yana masa alheri, to na da ɗan siyasa ne. Amma ɗan siyasa zai Ahmed Maradun.
To amma kana ganin bai wannan shugaban ya yi shugaban ƙaramar hukuma misali, ya yi kwamishina, kuma yanzu dai a ko sadda ana APC kuna tare kamin Taraba, yana ɗaya daga cikin jigon da kuke lissafa.
A ni har yanzu muna tare, muna mutuntawa.
A wai yana nufin irin tasu siyasar ai kun raba gida yanzu, amma kuna lissafa cikin jigogin jam'iyya ta APC a Maradun.
A ni ban kallo na ciki, ni ba saboda ba ni ban cikin tsarin jam'iyya ban iya lissa ba sani ba ko yana ciki ko bai ciki.
A wai a matsayin ne na wanda ya riƙa mukami kun yi ciyaman tare da shi kuma ya yi kwamishina.
A na san a ni ban yi ciyaman da shi ba, wane nake wannan layin.
Ok, to. So amma dai yanzu daga ƙarshe ba kwa kallon wannan tsarin na ƙato bayan ƙato a matsayin barazana?
Wallahi ni ban kallo ne barazana. Na ce ma kuma wallahi.
To shi ke na yi tambaya kenan.
Su zo.
Yanzu da yake jam'iyyar ku ta kasu gida biyu a jihar Zamfara, yaya za ku yi ku ɗinke wannan ɓarakar?
A yadda da Bello Matawalle, a yadda da jagorancin da an ka bayar a jam'iyyance.
Na gaya ma ba su inkarin jagorancin Matawalle. Ba wanda ya taɓa zuwa nan ya ce muna eh.
A'a, ai ba tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji Malam Anas. Ai in ka yarda da jagorancin shugaba, to duk abin da aka ƙasa ne ka yi biyayya gare shi. Ka fahimta? Yanzu ni misali, yanzu Abdulaziz, ni ban yarda da jagora ba ne na APC, saboda haka duk abin da ƙasa ne ban yarda da shi ba. Amma na yarda da Bello Matawalle jagora ne, duk abin da ƙasa ne na yarda da shi. Saboda haka idan sun ka aminta yau Bello jagora ne, to za su zo a zauna a zo a yi gyara. Ai kakkamanci lokacin da Matawalle ke ƙoƙarin shigowa jam'iyyar APC, da ya zo ya taɓa lungu-lungu na ƙoƙarin yadda za a yi ya shigo jam'iyya. An kai ta amfani da wata dama ana blocking ɗin Matawalle don kai ya shigo. Mu ma lokacin muna cikin waɗanda ba mu son Bello ya shigo, don mun bi ra'ayin da an ka azama bisa gare shi. Aka zo Matawalle ya bi inda ya kamata ya bi turu jam'iyya da shugaban ƙasa ya nuna yana da ra'ayi da tun da zon ɗinsu guda, ya yadda da su zo ya shigo jam'iyya. Da aka zo aka shigo jam'iyya, aka ce mai ya je ya ga shugabannin jam'iyya waɗannan na jihar Zamfara. Ban sani ba ƙila ko kana da hoton ko kuma kana da bidiyon wanda shi Matawalle ya ziyarci waɗannan mutane.
Tambayar da na so in mamaki nan ta gaba.
To waɗannan mutanen da ya ziyarta a gidajensu ya nuna ya biyo matakin da ya kamata ya biyo. Sannan yana gwamna shi ka biye su yana lallashin su su anshi kashi kaza, su ce kaza. Yanzu saboda Allah Malam Anas, ana cewa wai a ce nan jam'iyya za mu baka 20%, ka ba mu 80%. Gwamnati ka ba mu 20%, mu baka 80%. Don Allah nabi, wani irin jahilci ne ga mutum da zai dada wa magana?
Ka san hujjar da sun ka bai?
Don suna ganin in sun kai haka nan ai jam'iyya hannunsu, ai jam'iyya a gwamnati.
Ka san hujjar da sun ka bai?
Eh.
Nan wurin the same kakakin nasu shi Ahmad ya ce ai idan bai yadda ba ai isko su da jam'iyyar su kuma don sun raya ta ta zama abun ƙwarai.
A'a, ni ban san mutum ya ce man jam'iyya ce.
Tsaya ka ji, bari in sauka.
Eh.
Don sun raya ta ne ai shi yasa ya ce bai yi mamakin kalamun da Aminu Jaji ya yi ba na cewa jam'iyya ba kamfanin wani ba ce.
Ƙwarai ko.
Ya ce dalili ire-iren su Jaji suka sai da a ra'ayin shi suka sai da a suka nuna abin da a gare su bai da amfani. Shi yasa har Ya ka furucin cewa jam'iyya ba kamfanin wani bace, amma duk da ba kamfanin wani bace, ya dai tabbata wasu sun karaya ta har ta zama abun ƙwarai, wani ya sha'awar shigarta.
Sadda an karaya ta shi bai na shi Ahmad su Jaji na raya ta.
Abin da ya ce da ba ku yadda ba, me yasa tun da kuna inkari na kuna da jama'a, kuna da ƙarfin gwamnati, ku fasu da fatin su, ku tsaya a PDP, sai ku haɗa musu ƙarfin fati da na jama'a.
Ka ya sani in bai sani ba, mu ɓangaren Jaji ba PDP mun ka shiga ba, kuma ba PDP mun ka koma ba.
Amma ka san su ra'ayinsu kun koma dai an dawo da ku.
Mu ko da an ka zo, mu muna cikin waɗannan anshi gwamna Matawalle a APC a jihar Zamfara. Kuma duk wanda annan kileli haka ya san haka aka yi. Saboda haka in shi yana kallon mu, ni ba ɗan PDP ba ne, kuma ni ban shiga PDP ba, kuma Jaji bai shiga ba. Amma shi Ahmed Maradun da shi da iri ne, sadda an karaya APP, ANPP har ta zama APC bai cikin gwamnati.
A bai ciki?
Kwarai, yaushe zama lokacin ba na
Ba ba shi mukami ba, amma dai ai APC yake kame a bashi mukami.
Yana da ka san shi kai ban da yake son din kuma ka san shi, ni ba taba ji ne ba sai da an ka ɗauko shi an ga ce a tantance shi kwamishina. To shi dan siyasa in bugo siyasa tun 98 muna gwagwarmaya da mutane zai mu ruri yanzu. Arzikin siyasa daban, zama dan siyasa daban, kuma iya siyasan ma daban. Ko ba ni in kare da duk ɗaukakar da Allah ya ma mutum, amma ina bugun gaba da ni an kai burda da APP har ta kawo ta this level. Saboda haka wani bai karanta mai zo ya ce ma haka nan. Amma ina so in sanar da kai yadda suka kallon mu, mu Matawallen mu ya isko a APC, ko mu mun ka anshi Matawalle a APC, kuma da ya shigo bisa ga umarnin da Abdulaziz ya bayar, mun ka yadda mun ka miƙa mai jagorancin jam'iyya, mun yadda jagora ne wanda shi sun ka yadda a kan shi. Amma kakkamanci Abdulaziz ya taso ya baro Kaduna ya zo Gusau ya anshi Matawalle, ai haka
Ƙwarai ku.
Ko da ya zo, ya zo da nashi ra'ayi na daban wanda ba tsari ba, an ka bicire ma tsari ne, domin shi ya yi sadda an ka yi mai zuma, ba mai zuma ba, APN wagga da an ka yi CPC da other one.
Na gane.
Lokacin da an ka zo an ka game, ya biɗo Lugga, ya biɗo Umar Abbas, ya biɗo Aminu Adamu ɗan Kwangila, ya ɗauko su mai buhu, ya zo duka gaba ɗaya kwamishina an nawa an ka ba su?
Kwamishina an ba ACN guda biyu da Bala Ɗan Sadau da kuma Sule Adamu Gumi. Dan sai aka ba Lugga CPC guda.
Aka ba Lugga, an ka ba Aminu Adamu ɗan Kwangila.
Aka ba ɗan Kwangila haka.
Haka an ka ba su guda huɗu. To wannan da an ka ba 50% ne an ka ba koko?
Ba 50% ba ne.
To mu tai gaba.
To yanzu ina aka kwana maganar sulhun nan? An dai ta kiɗi 50-50, an yi 60-40, an ga gwamna da ƙafafu ne gidan Marafa, gidan Abdulaziz. Kuma su sun abinda ma suke faɗa a lokacin nan shine ya ji wuta da kanshi ya bi. To amma wai ina aka kwana? Yanzu ma maganar sulhun mun ji kamar ta shakara.
To shi ba wata ya ji ba, sunna min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi. Saboda annabi ya yarda da sulhu, kuma an ce sulhu sulhu hairan, shine ya bi su kuma suka bijire masa sulhu. Saboda haka ba abin da aka ban banda mai yaƙe su. Mu ya kasu za mu yi tsakanin da Allah, ba mu ko hara ba wallahi.
To amma ana yaƙi cikin jam'iyya ɗaya?
Ai wanda ai a su yan tawari ne ai. Ai yan tawari ne, matsayin su da su shekaru duk guda.
To.
Yan tawari ne. Mu ai asalin jam'iyyar APC ƙarshen jagorancin Bello Muhammad Matawalle. Su yan tawari ne. Duk wanda a can ɗan tawari ne. Kowane ne, kowane ne ɗan tawari ne.
Saboda ɗaya bai mu baya ga shugabancin mai daraja gwamna ba.
Eh to ai ka san in dai mutum shi musulmi ne na ƙwarai, an haɗa mai kashi adawa da shugabanci. Malamai na haɗin ko da kaihin bindiga ko mashi ka an shi mulki, to wajibi ne a yi ma biyayya kuma a yi ma addu'a. Jama'a waɗanda an malamin mai wurin ga yana ganin kamar na haɗu daidai. Amma yanzu zo sun bijire da wanda ya yarda da ikon Allah da wanda ya ƙi yarda da shi, wa a bisa sunna. Faɗa man malam kake.
Wanda ya yarda.
To bismillah.
Yi tambaye ki ta ƙarshe.
Anya wannan rikicin naku ko zai haifar wa jam'iyyar kuɗa mai ido, kuma ba kwa gudun ku kashe wa kura nama, wato ku ba wa jam'iyyar PDP ta kuma ɗaukar bagas?
Hajiya, jam'iyyar PDP abin da ya faru can baya, abin da shi tsohon gwamna Abdulaziz ya yi, shi Bello Matawalle bai irin wannan. Matakai da aka ɗauka na gyara, idan aka zo aka ba Bello Matawalle shawara zai ɗauka. Idan kila yanzu waɗannan masu ba shawara akan harkokin addini da sauransu Suka ba shawara a koma a je a nemi sulhu nan, zai koma ya nemi sulhu. Na tabbatar da zai je ya nema. Saboda shi gwamna ne wanda Allah bai sa mu girman kai ba. Gwamna ne wanda bai riƙe shi. Saboda haka bisa ga wannan in aka ba shi shawara aka ce ya kamata su zo a je a yi. Amma ai inkarin da suke yi da ikirarin da suke suna ganin cewa su sun yi ƙarfin gwamnatin Bello Matawalle. Ai shi yasa wannan mentality ɗin kana su zo a yi sulhu da su. Saboda haka su tunda su ba su iya biɗar sulhu sun girma. To shi in an ce mai ya biɗa zai biɗa don yankan hujja. Don yanzu Allah ya ba shi nasara a kansu ɗai, ya ba su nasara a kansu na biyu, na uku za su sha mamaki. In Allah ya so ya da hajiya.
To kalaman ka fa suna nuna kamar abin da Bature ka cewa kar ku yi amfani da ƙarfin gwamnati ku yi abin da ake kira impunity.
Ba mu hana.
Ku karya ba gaba.
Ba shi muka ne ba.
To.
Ai duk wanda ya nemi a yi sulhu, Bello Matawalle ya nuna ma duniya ya so a yi sulhu kuma yana biyar sulhu. Kai da kanka kace an gani yana tattaki wanda suka ce wai ya ji wutar gashi.
Cewa sun kai ya ji wuta.
To wace wutar gashi ya jiya? Babu wata wutar gashi da jiya, illa dai na faɗa ma ya bi ne bisa ga tsarin sunna. Ya je ya bi don a yi sulhu a samu zama lahiya. Yanzu Bello Matawalle ya kowa sun a samu zama lahiya a jihar Zamfara. Don muddin babu zama lahiya a jihar Zamfara, shi ba abin da zai mai daɗi ga rayuwa ce.
Siyasan ma ba ta yi.
Duk yadda za a ce ya kwanta ya miƙe ya yi bacci yadda ya ga dama, wallahi ba tare da tunanin jihar Zamfara ba, ka san ƙarya ce. Amma tun da su ba su da nahin irin wannan ga zuciyarsu, son suke kullum ta lalace.
Subhanallah.
Kuma Allah ba zai gwada musu haka nan ba.
To wai ranka ya daɗe, in abun ga ya ƙi ci ya ƙi canyewa, shin cikin ku wani bai bar wani jam'iyyar?
Ai sai su bar mana su a wajen jam'iyya, mu a ciki.
Tsaya ka ji. A'a, abun nuhi a nan duk wanda ka inkarin yana na magoya baya kuma ya isa a siyasance, to bai kamata a tsaya jayayyar jam'iyya da shi ba.
Eh, wanda duk ya ga ya isa, ya ga ya isa yana iya to ta jam'iyyar.
Don jama'a
Sai ka nuna ma duniya ka isa. Ka gane? Shi yanzu in Bello yana ganin shi ya isa, ko ya gani yana a cin zaɓen ba tare da Abdulaziz ba, sai ya tsaya shawara ya gani menene ya kamata ya ta jam'iyyar ko ya zama ne. Su da suka inkarin sun yi ƙarfin Bello gaba ɗai.
Tunda ka san sun faɗa Abdulaziz kai ne jam'iyya ce.
Ka san sun kalle ko sun kalle haka nan, to su ta su ɗauko jam'iyyar magana ƙarfin su. Ba duk sun gama kitsa ba, sun gama yawo, sun ta yawo APP, sun ta yawo SDP, duk sun ji an hana musu dama.
Anya ka san na yi hira ɗaya daga cikinsu na ce sun san salon da aka da gwamnati zaɓe ba.
A'a.
2011.
Su ba da su an kai ba.
A Zamfara.
Wanda duk ya faɗa ma haka nan, shi ga lokacin da an kai yanzu mu da mu an kai. Kuma in ma cikin Abdulaziz akwai waɗanda an kai da an kada wannan Mamuda, shi ya mu ma mun sayar da an kai.
Mamuda.
Sannan lungun da suka bi, in Allah so za mu yi blocking ɗin shi.
Kun san lungunan?
A ƙwarai, akwai wasu waɗanda aka sani mafi rinjaye.
To.
Ƙwarai ko.
To yanzu a wace mahita kake hangan ma APC daga ƙarshe, la'akari da cewa ga rikicin cikin gida kuna fama da shi, PDP na kotu da ku, kuma ka gani abin da suke ikirari kaɗan an shi kujera a ba su, sannan yanzu ga matsala taku within a kaga rikitan da sun ka ɓarko a majalisar dokoki cikin tahiyar takuma su, wace mahanga kake kallon ma tahiyar ita ta mai daraja gwamna siyasance da ita jam'iyyar APC asala a jihar Zamfara?
To shi dai ita abin nan ɗin mai daraja gwamna yana ƙoƙarin ya tsaftace shugabancin shi. Shi an nasara ta farko da muka fara gani. Wanda mutanen karkara da munan zamanin Abdulaziz an ta faɗin duk wanda a cikin gwamnatin Abdulaziz ɓarawo ne. Har Abdulaziz na da hannu ga abin da bandit ake yi saboda bai zuwa ya jaje da sauransu. Aka zo Allah ya kawo Bello Matawalle. Bello Matawalle da duk bayanan da ya kai ka gani ba sai ta to bari ya zo ai matsayi ne na musulmi. Bai ya yi adoptin rantsuwa ta musulunci. Wanda shi mutum a ce mutum ya ɗauki Alƙur'ani haka ya riƙa. Ya yi billahi allazi la ilaha illa huwa in yana da hannu Ƙur'anin nan ya ci shi. Yana ganin Allah bai ba da lamuni ga wannan. Kuma wagga rantsuwa yi haƙuri, wagga rantsuwar ba ta da konu balle a ce da mutum ya ƙare ya je ya konu. Mutane na ganin cewa wannan rantsuwar ba ta dace ba. Amma kasumanci su ne mutane kai ta suka gwamnati waɗanda aka auna akwai hannun gwamnati, 'yan gwamnati ciki. To sai ce bai naɗa duk wani mutum wanda adda hannu ga harkar ga sai ya yi rantsuwa. Kuma bai yarda ya rantsuwa daga shi sai shi ba, sai ya rantsuwa in public. Shi ne an ka yi kuma mutane sun ka gani. Mafi akasarin mutane sun fahimta da wane da ya rantsuwan nan Sun yarda bai da hannu. Kuma ga dai matsayinka na musulmi, duk wanda ya yi wannan rantsuwar, to kana kwankwanto ga rayuwarka, ka aje ta, ka bar shi da mahalicci Allah. Ko no bai walwala wannan rantsuwar, duk wanda ya rantsuwar nan yana da hannu sai ta bayyana, ko yanzu ko gobe.
To amma kana ganin a siyasa ana ta yadda siyasa ta demokuraɗiyya da kuma rance-rance irin wayan ga, don akwai masu ra'ayin cewa ai muddin wanda duk an riƙe da mukami na gwamnati ya ɗauki wayan ga rantsuwoyin guda biyu, rantsuwa ko da wani yare ka yi ta, ka ɗauki oath of office da oath of allegiance, to ba sai an kawo ma wata rantsuwa ta barantar da kai ba again, kamar yadda kuke ƙoƙarin yi. Har wani lauya ya ce to in dai har wanga abun kuka son ku kawo, to yana ba ku shawara ku tafi majalisa a mai da ita doka.
Shi in yana da shawara ya rubuta ma, ai na ga yadda wasu lauyoyi ke yi. Idan suka ga ayan abin da ba daidai ba, su yi rubutu su aika majalisa ko su yi rubutu su aika ofishin sakataren gwamnati ta kai ga gwamna.
Shi ra'ayin shi dai ba da ga jarida.
Yana da kyau misali in mutum ya ga matsayin ɗan jiha ya ga kuskure sai ya rubuta. Amma yau mutumin da a ƙauye in ya ji kana ofis ɗin da ka karanta, shi ina ruwan turancin ji kana yi. Shi bai yarda da kai ba. Amma bai yarda da duk abin da aka faɗi ba.
Kuma bai yarda da oath of allegiance ba.
Amma sai an ka ce okay, to a fassara ta. Ai duk abu guda ne, ba shi aka faɗi ba. Koko?
Ƙwarai ko.
To sai aka fassara shi da Hausa. Sannan in an ka baka wancan na Turawa ana ba Ƙur'ani. To sai an ka ce okay, to bari a fassara shi da Hausa a haɗa mu duniya su gano abin da aka faɗi da Turanci shine an ka faɗi da Hausa. To me bambanci ne? Mu Hausawa ne, me yasa majalisar dokoki aka Hausa ba a Turanci? Ai wasu wurare Turanci suka yi. Sai an ka ce an yadda matsayin mu na Hausa don mutanen mu na ƙasa su ji abin da aka faɗi. Sannan gwamna zai yi speech sai ya dawo daga baya ya fassara don mutane da waɗanda ba su jin Turanci su ji. To shine sai aka fassara waggaran tsuwar mutane su gano gwamna tsakani ne da Allah ya ka harkar ga. Kuma ana nan ana addu'a da duk wanda adda hannu ga duk wani bala'i da aka aikata a jihar Zamfara, kada Allah ya bashi lamunin an inch. Kuma za mu fara gani Allah su ba da daɗewa ba.
To amma ya kake gani yanzu rikicin da ya ɓarke ke majalisar dokoki a cikin gidan siyasar ta kuma yanzu babu su Abdulaziz ciki?
A to ai kaga abin da ta so majalisa, wannan tradition ne na majalisa. Kai ka sani. Babu attempt da ba a yi ba, duk abubuwan da aka yi lokacin Sanusi Garba.
Ƙwarai.
Babu abin da ba a yi ba lokacin Bature Umar Sambo.
Ƙwarai.
Babu abin da ba a yi ba lokacin Mamman Bawa.
Mamman Bawa, ƙwarai.
To saboda haka don ai yanzu ba sabo ba ne. Shi tradition na majalisa ta yi abubuwan da ya kamata ta yi. Sannan maganganun da aka ce ana yi yanzu ai magana ce majalisa ka yi. Mutum ma bai da bakin da zai yi sai an gama bincike. Ai ce sun kai bincike za su yi ga abubuwan ma da sun ka faɗi.
Su kuma suka riga ma kwamitin suka ɗora rantsuwa.
To aka ga wannan abin da sun ka ce sun yi, yanzu sai su zanna da kwamiti.
Irin wanda kun ka ce ai.
Akwai abubuwan da kai kanka in an faɗe shi kana yarda da shi. Akwai wanda baka yarda da shi.
Ƙwarai.
To amma baka da ikon ka ce i, yanzu kamar matsala ta da ta same ni ta rayuwata. Ai da yawa wani bai yarda da ban aikata ba. Wani kuma zai ɗauki Ƙur'ani ya yi rantsuwa ya ce ban aikata ba. Ka fahimta? Saboda haka har yanzu na kasa mai tunkara ta ya zo ya ce man.
Ga hujja.
Kuma da an kai zaman kotu, duk kotun da aka wajen shiga kusan 30 da wani abu, babu inda aka kira sunana ga shaidu. Babu tun da an ka ce na yi, nace ban yi ba, ba kuma ka jawo sunana ba. Su dai can aka ta yi, saboda mu jaye-jaye ne an ka jawo. To saboda haka ba ka iya cewa mutum dole sai ya yarda da abin da ka faɗi. Wani na ce shi kuma ya yarda. Saboda haka mutane kamata hankalinsu ya dawo. Jihar Zamfara kada mu ɗauki wai mu don muna nan cikin gari ko mu we are not safe. Cikin gari mutum nawa an ka zo an ka ɗauka. Yau an so an waye gari ana iya shigowa Gusau a ɗauki wani. To idan an ka zo da a tsarkake wani yanzu wanda adda wannan abun in an ka bashi mukami yana iya cewa bai so. Don ya san rantsuwan nan ya ci ne za ta yi. Sai ga yana kewa ke shi bai so saboda bai da lahiya. Ko ka ji kwatsam ka ce ya koma wani ɓangare don wannan rantsuwar ce ka gudu. Da ka ji mu yanzu kila wani ya ce shi mukami bai ansa. Don min? Don in an kai wannan rantsuwar asiri ne tonuwa zai yi. Kaga an keɓe shi. Ille fata Allah ya tona asiri ne. Sannan duk wanda aka zargi, su mutanen karkara da waɗanda abin ka shawa, a ci gaba da addu'a. Addu'a wallahi ba ta haɗuwa ƙasa ba. Sannan babban sakacin mu jihar Zamfara muna da karanci suka sai an ce su yi addu'a. Kuma ba sai an taru umuma aka addu'a ba. Wajen ɗaura aure a taru a yi addu'a, amin, ba a san mutumin da zai ce amin ba. Wajen jana'iza a yi addu'a, ba a san abin da za a yi. Masu zanen suna in sun tai wajen zanen suna su yi addu'a, ba a san wanda Allah zai karɓa ba. Jihar Zamfara ta kowa da kowa ce. Masifar jihar Zamfara ta kowa da kowa ce. Samun jihar Zamfara na kowa da kowa ne. To abin da a kira na mu aje siyasa, mu aje komi ga harkar tsaron ga mu ga yadda za mu samu nasara. Malam Anas, yau jihar Zamfara Matawalle gama lokaci ne zai tace.
Ba shi ya fara ba.
Ba ga Abdulaziz
Yanzu gashi ya zama labari. Har gashi ko kowa yake so yake ya dawo ya kawo wani don ya zama shi a kowa.
Ƙwarai ku.
To yanzu mu ai ya kamata mu ƙara siyasar uwayen gida.
Gaskiya.
Ha? Ba ita kai ja ba.
A yi ta 'yanci.
A ta 'yanci ba duk wanda ka gani da ƙabe da 'yanci. Ka hito ka faɗi magana, ka hito hili ka zama independent. Yanzu ba ga sunan ba. To su rikicin can ɓangaren Abdulaziz ƙarewa yi.
Bai ƙare ba.
Ba akwai shi ba.
Ƙwarai ku.
Cikin gidan.
Kwance ma yake.
Yana nan waɗanda ba su sani ba za mu yi bayani zuwa gaba. Su bari in ta faru kowa zai ga zai gansu ga rana.
Masu kallon mu, anan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi tsawon minti 50 da tsohon shugaban karamar hukumar mulki ta Gusau kuma jigo a jam'iyyar APC ta jihar Zamfara akan matakan da aka ɗauka na rashin yin zaɓen Congress na jihar Zamfara, ko kuma da aka cire jihar Zamfara cikin tsarin jihohin da za su yi waɗannan zaɓuka na Congress. Kuma kun ji hujjojin da ya bai cewa ba wai da asalan saboda rikicin jam'iyya ne ya hana ba, su a nasu fassara a wannan bai rasa nasaba da rijista da ake ƙoƙarin yi na sababbin mambobi wanda suka shigo jam'iyyar APC. Allah taimake ka, muna godiya.
To masha Allah.
Idan jawabanka sun jawo martani, har wa yau dai za mu sake gayyato ka domin kila ka yi ƙarin bayani akan wasu daga cikin abubuwan da su al'umma za su yi pointing akai.
So masha
A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ana sani an ke ce muku ma'asala.
Masha Allah.